Kan maganar Shoman Nasir Kabara radiyallahu anhu akan wasu abubuwa na shi, in ba a manta ba. Har nake maganan asalin garinsu da inda suka taso daga Mali, daga Tumbuktu. Har nake cewa akwai anguwa sunanta Kabara, tana garin Tumbuktu din. To akwai wata daga cikin 'yan uwa mata, sai take gaya min cewa, ba ma take gaya min ba, ta sa min wani karatu ne da ko in ce wata magana da wani daga cikin waɗanda yake danganta kanshi da Tijjaniya yayi, cewa baitin da na kawo akan maganan ma Nasiru Kabara, na ce in ji Shehu Ibrahim babu shi. Ya duba diwani daga farko har zuwa ƙarshe kamar yadda ya faɗa. Ya kuma tambayi waɗanda suka san diwani, sun ce mai ba wannan baitin a diwani. To so da haka sai ta tambaya cewa da Allah ko akwai wani ƙari ne a diwanin ko kuma wani abu daban. To abinda na farko ne abin ma sai ya bani kunya, saboda wanda yake ikirarin malami batijjani ya ɗauka shi Ibrahim diwanin da ya yi wannan wanda aka sani da Wawilu Sitta, ya ɗauka shi kaɗai ne littafin shi Ibrahim, abin kunya ne a gare shi. Batijjani ya kamata ya san shi Ibrahim radiyallahu anhu daga cikin karamomin da Allah ya bashi shine ya shekara 75 a duniya a raye, ya kuma haifi 'ya'ya 75 a duniya, sannan kuma ya rubuta littattafai 75. To batijjanin da bai san wannan ba, da kunya da har zai iya magana wai in kai magana akan ko ma da akan tijjaniyan ne ya tsoma baki, balle akan abin da ya tsallaka ya tafi wani wuri daban, ya je kamar ɗariƙar Ƙadiriya, da kunya. Shehu Ibrahim ya rubuta littafi 75, kuma alhamdulillah ina da guda 67 a cikin 75 da ya rubuta. Kuma a guda 67 ɗin nan da nake da shi, babu wanda ban yi nazarin shi ba gwargwadon iko. Shukuran lillahi la faharan. Na farko kenan. Na biyu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a littafan da ya rubuta ba waƙe kaɗai Shehu Ibrahim ya rubuta ba. Shehu Ibrahim ya rubuta Rafa'ul Malami amman qabada wa rafa'a iktida bi sayyidil anami. Littafi ne akan hadisi da bayani akan sallah, har a ciki Shehu Ibrahim ya kawo maganar jilsatul istiraha da muhimmancin riko da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim ya yi Sirrul Akbar. Shehu Ibrahim ya yi littafai daban-daban waɗanda lokaci ba zai yiwu ya kai a faɗe su a nan ba. Shehu Ibrahim ya yi tafsiri fi riyadit tafsir. Shehu Ibrahim ya yi littafai akan mantiq. Akwai Al-Mantiq al-Maghrib, wani littafi ne Shehu Ibrahim ya rubuta akan mantiq na yanda mutanen yamma suka fahimci mantiq din. Shehu Ibrahim ya rubutu da yawa, littafi 75 ya rubuta, ba littafi ɗaya ko biyu ko uku ba. Ba kuma wai dan kaji Shehu Ibrahim ana ta magana a ce diwani diwani, ba diwani ko kuma littafin waƙe kawai Shehu Ibrahim ya rubuta ba radiyallahu anhu. Sannan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu abin da ya faɗa, wannan baitin da na faɗa, kaza kan Nasiru Za'imul Qadiri ko habibi haqqan muhibbi wa nasiri da na faɗa, to da na ƙara duba littafin da Shehu Ibrahim ɗin ya rubuta, sai na gama akwai a ƙasa an yi alama guda ɗaya, watan kazakan Nasiru Za'imul Qadiri. Shehu Ibrahim ya ce kaman wannan Shehu Nasiru Kabara wanda yake shine shugaba na Qadiriyya, ya ce huwa habibi haqqan a wancan da na faɗa, amma wannan da na ƙara duba kuma a ƙasa a citation ɗin sai na ga an rubuta huwa muhibbi haqqan, ma'ana mai ƙaunata ne da gaske, muhlisan wa nasirin, mai ihlasi ne ma Nasir Kabara, kuma mai taimako ne ga addinin Allah. Ba wa nasiri ga ma mai taimako na ni kadai ba, a wa nasiran, mai taimako ne ga addinin Allah. Haka Shehu Ibrahim ya rubuta. Yana nan a cikin littafin da Shehu Ibrahim ya rubuta, Nailul Mafazi Bizaili Rahilatul Hijaziyya. Nailul Mafazi Bizaili Rahilatul Hijaziyya sunan littafin kenan. Ba zan gaya ma shafin ba, idan ɗalibin karatu ne kai ka je ka fara bango zuwa bango, za ka ga inda Shehu Ibrahim ya wannan magana. Kuma duk wanda ya san Shehu Nasir Kabara ya san Shehu Nasir Kabara lallai mukhlisan din ne, mai tsarki ne, mai ihlasi ne. Lokacin da malamai ke kokowar a ce wani shine halifan wani, wani shine magajin wani, shi a lokacin sai ya ɗauki rigar bauta ya sa ma kanshi, sai ya kira kanshi da suna Amirul Jeshi. Duk da yake an naɗa shi ne, amma Amirul Jeshi ɗin nan ma'ana shi sarkin yaƙi ne na Shehu Usman Dan Fodiyo. Idan a lokacin ya so zai iya cewa shi ne halifan Shehu Dan Fodiyo, kuma ta tabbata, kuma shi ne halifan ma a haƙiƙa, domin Ƙadiriya babu wanda ya yaɗa ta a daular Usmaniya bayan Shehu Usman kan ma Nasir Kabara. So da haka dan mutum ya zama Sultan of Sokoto bai zama shine halifan Shehu Usman a haƙiƙa ba. Aikin da Shehu Nasir Kabara yayi ya tabbatar da cewa Shehu Nasir Kabara shine halifa na haƙiƙa na Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu. Shi ya sanya ita Sokoto dama Shehu Ibrahim ya Shehu Usman Dan Fodiyo ya rubuta altafai daban-daban, yana cewa ana qadiriyun wa kullu man ma'i qadiriyan insiyan kana aujinniya. Kuma ko sanarwa za a Sokoto za a ce ya ku jama'ar Ƙadirawa. Shi ya sanya a waƙe ma na mawaƙa na baya ko sarkin musulmi za a mawaƙa za a ce mai baƙadiri. Shi ya sanya ina ganin jan kiɗi ne ko sarkin taushi ne a waƙar da yake ma sarkin musulmi Abubakar na uku yake cewa Bubakar ɗan Shehu Baƙadiri. Yawwa, na Shehu sai madi ko ba a so, saboda Baƙadiri alama ce na kiran sarkin musulmi, alama ce na kiran duk mutumin da yake Sakkwato. So da haka man Nasir Kabara mukhlisan ne, kowa ya san haka. Akwai wani yayan mu a Tudun Wada, Malam Falalu, dan gidan su Malam Bayar, ka tana gidan Kadiriya na Layin Lawan Dugo, to dan nan gidan ne, dan uwan su Malam Jafaru ne da su Malam Uba, duk tare, duk mahaifinsu ɗaya. To shi Man Nasir Kabara ya haɗa shi aure da wata yarsa. To Allah bai sa zaman yi tsawo ba. Bayan wani lokaci sai ya zo ya aika a gaya mashi Man Nasiru ta hannun mahaifinsa cewa akwai gida da Man Nasir Kabara ya ba su su zauna. Saboda haka ga gidan. Man Nasir Kabara ya ce ai gida kai na ba naka ne, duk yanda ka so ka je ka yi da shi. To irin wannan masu ihlasin nawa ake samu a cikin al'umma irin waɗannan. Man Nasir Kabara in ka so wallahi za ka iya rubuta littafi mujalladi 100 akan irin ‘yantacciyar fassara da Shehu Man Nasir Kabara yake ma Alƙur'ani. Misali idan ka zo ka ce As-Samadu, duk yawancin malamai masu fassara za su ce Allahu Samadu, Allah wanda ake nufinsa da biyan buƙata. Haka ne ko? As-Samadu wanda duk mai buƙata Allah ake nufi. Shi kuma Nasir Kabara da yazo ce Allahu Samadu, Allah kenan sha roƙo, ma'ana duk mai roƙo shi yake nema. Yawa, duk mai roƙo shi yake roƙa. To kalmar sha roƙo ta fi sauƙi, ta fi fahimta akan wanda ake nufi da biyan buƙata. Ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah ɗaya ne. Ma Nasir Kabara ya ce a qul huwallahu ahad, ka ce Allah ƙwal ne ko kuma tal. In aka ce tal abu shikenan ba wani shi. Yawa, saboda shi a fahimta ma Nasir Kabara kuma shine daidai ɗaya a nan, za a iya samun ɗaya a wani guri, amma ka ce ƙwal to babu irin shi kenan. Saboda haka mu a Zaria mu ce ƙwal, su a Kano su ce tal. To duk wanda ka ɗauka ka ce Allah ƙwal ne shi kaɗai ne. Idan mutum ya kalli ɗariƙan Tijjaniya, Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai da fa ya ɗariƙar Ƙadiriyya kamin ya zo ya ɗariƙar Tijjaniya. Ya yi ɗariƙar Ƙadiriyya kuma ya yi wuridin ahalid dari na ɗariƙar Ƙadiriyya, sannan Allah ya mai kashafi akan ɗariƙan Tijjaniya. So da haka wanda ke ganin ɗariƙar Ƙadiriyya akan wani abu daban to bai ma san menene tasawuf ba. Don mafi yawancin rubuce-rubucen da aka yi mai zurfi akan tasawuf to daga nan ya zo. Mafi yawanci tunda har Shehu Tijjani radiyallahu anhu daga nan ya sha, ai kaga magana ta ƙare. Wasu suna ganin maganganun da Shehu Man Nasir Kabara yake faɗa tun a baya kaman ba daidai bane ko wani abu, saboda ƙiyayya na mazhaba ko kuma ƙiyayya na fahimta, musamman akan batun ƙablu da sadalu an samu wannan. Amma idan mutum ya kalla wani, akwai wani lokaci da wani muka taɓa ɗan wani munazara da shi, akwai magana da ma Nasir Kabara yayi, sai yake cewa to ai wannan magana kamar ma Nasir Kabara ya nuna wani abu akan dai sai da Fatima. Akwai baiti da ma Nasir Kabara yayi yake wanda wani waƙe ne mai ɗan yawa haka, ban san ko adadin baitin ba. Allah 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 Allah, amshin waƙen kenan. To a ciki yana cewa ina mai taƙamar zikiri da sallah, ka ce mashi kin ji Fatima tsarci Allah. Ma'ana ma Nasir Kabara yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyida Fatima ki ji tsoron Allah, Sai ki samu rahamar Allah. To shi sai yana ganin ya za a yi a ce manzon Allah ya ce sai da Fatima haka. Saboda Shehu Ibrahim ya ce, a Shehu ma Nasir Kabara ya ce ina mai takamar zikiri da sallah. Ma'ana kai da yanzu a yanzu kake takama kana zikiri kana sallah, to sai da Fatima ma annabi ya ce mata ji tsoron Allah. To ba sai mun ji wani maganan hadisi ko wani abu ba. Alqur'ani ya ce ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. To ya ayyuhal ladina amanu, su sai da Fatima su ne awwalu awwal awwalul a'la kuma na alladina amanu. Duk wani mai imani bayan su yake. Domin da Allah ya ce manzon Allah wanzur ashiratakal aqrabina, kayi ma ƴan uwanka na jini makusanta wa'azi. To da su aka fara? Da Nana Khadija aka fara, da Imam Ali aka fara, da sai da Fatima aka fara. Su ne farkon masu imani. Duk inda aka yi maganan masu imani na farko, to su ne na farko. To sai Allah ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah hakikanin tsoron shi. Da su ake? Da su sai da Fatima. In mun dawo a sababin nuzul, in mutum ya duba na Imam Suyuti zai ga inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa yudimuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran inna ma nudimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shakura. Ko to wannan ayar Imam Suyuti ya kawo littafai daban-daban fiye da littafi kusan 102 wanda na duba sun kawo wannan asbabun nuzul din cewa wannan aya ta sauka akan Sayyida Fatima ne da mijinta Imam Ali da ƴaƴanta Imam Hassan da Imam Husaini, saboda suna ciyar da miskinai, suna ciyar. Kisan na da tsawo ba sai na kawo ta ba, amma dai akan sa ta sauka. To a ƙarshe bayan a kansa ta sauka, su da suka tashi magana me suka ce? Inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shakura inna nahafu min rabbina yawman abusan. Saboda haka su da kansu, ita sai da Fatima ta faɗa tsoron Allah da suke yasa suke ciyarwa, suke kaza, suke kaza. To magana da ma Nasir Kabara ya faɗa tana kan hanya, baka da wani abun nan akai. Sai dai in jahilcin mutum ya kai ya kasa gane cewa ana tauna tsakuwa dan aya ta gani ta ji tsoro. Kai da kake takama da yawan ibada, kake takama da zikiri, kake takama da kaza, to wanda yar manzan Allah wa ma arsalnaka rahmatul lil alamina ta ce tana jin tsoron Allah, Allah ya ce ta ji tsoron Allah, to babanta ne ba zai ce ta ji tsoron Allah ba? Saboda Allah ya ce ta ji tsoron Allah, ita da bakin ta ce tana jin tsoron Allah, to kuma sai mahaifinta ne ba zai gaya mata ba? Ai kai ma ka san abin da zai gaya mata kenan. So da haka ya kamata mutane su san wannan magana da ake na batun qablu da sadlu a wancan lokaci, malamai ne masu ilimi suka yi magana a kai. Ba ma da awan ilimi, ba mu san komi ba, wallahi mun sani, amma ɗan abin da muka sani mun amfana da zaman da muka yi da magabata. Shoman Sani Kafanga ya rubuta wani littafi ya mai Faslul Maqali, sunan littafin kenan. Sho Sani Kafanga ya rubuta yake yin magana akan qablu da sadlu, kuma yayi tawajjuhin maganan zuwa ga Shoman Nasir Kabara. Shoman Nasir Kabara shi kuma sai ya rubuta kamar reply, kamar yayi mishi conjunction kenan, ko kamar me kuke ce mishi ne? Na manta abin da ake kira idan mutum ya maka rubutu ka bashi ansa, kalmar ta bace min da turanci, ma'ana kamar ya bashi ansa. To ansar da ya bashi shine sai ya ce qam'ul fasadi fi tabdil sadlu anil qabli fi hadal baladi. Haka shi Nasir Kabara ya rubuta, qam'ul fasadi fi tabdilil qablu fi tabdilil sadlu alal qabli fi hadal biladi. Haka shi Nasir Kabara ya rubuta. To in ka kai malami, idan aka yi rubutu aka kawo hujja, kai ma rubutu za ka yi sai ka kawo hujja. Hujja ba da baki kawai ake faɗa ko ra'ayi ko kaza ko kaza ba. Ma Nasir Kabara ya wuce da yadda mutum yake tunani. Akwai salsalar su tana nan a jerawa na haifuwa na har zuwa ga sahabin manzon Allah Jabir al-Ansari radiyallahu anhu. Shi ma Nasir Kabara yana da salsala wadda ta tike a gurin Jabir al-Ansari, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaga a rubutun ma Nasir Kabara ana cewa Aljabiri as-Sinhaji. Sinhaji kabila su ce wadda su ne suka taso daga ƙasar ɓangaren Libya kenan suka dawo ɓangaren Mali. Yawwa, Aljabiri kuma shine wannan dangantaka zuwa ga shi sahabin manzon Allah Jabir al-Ansari. To saboda haka ma Nasir Kabara wallahi ko mutum ya so ko mutum ya ƙi, Allah ya riga ya ɗaukake shi, ya riga ya mishi albarka, ya sa mishi tsoron Allah, ya zuba mishi ilimi, ya sa mishi duk abin da kake tunani.
Wanda mutum zai ce arziki ne a duniya, wallahi Allah ya ba ma Nasir Kabara. Ko mutane nawa ne muka gani malamai da yawa sun rasu, gidansu ya mutu. Ma Nasir Kabara yanzu shekara mai zuwa 2026 zai kai shekara 30 da rasuwa. Ya rasu 96, kaga 2006 and 16 and 26, 30 ya za 29, amma har yanzu gidan shi yana amo. Kuma duk abin da ake magana na taro da ake na maukibi na kaza a gidan shi har yanzu ana yi. Kuma haka gidan shi zai ci gaba da wannan ɗaukaka har zuwa ran tashar kiyama insha Allah. So da haka ma Nasir Kabara wanda ke tunanin wai kan wallasa ne, to ya gwada lasawa ya gani. Amma Nasir Kabara ba ƙaramin ɗaukaka Allah ya mushi ba, kuma muna gode ma Allah. Ni Allah ya sa mun ƙaunar shi tuntuni. Yawa yana da wahala kaga an shafa sati ɗaya, in dai zan yi bacci yau gobe ji ba a sati ɗaya ban ga ma Nasir Kabara sau ɗaya ba. So da ni Allah ya sa mun ƙauna wannan bawan Allah. Allah kuma ya ƙara amfanar da mu da albarkacin da Allah ya sa muka san wannan insha Allah. To alhamdulillah, sai mu ci gaba da karatun mu ko insha Allah. Dan na ce ne dama zan dan mata bayani akai ta ji, saboda in ta ji kuma ta tura mushi ya ji. Yawa mu gwargwadon iko ba za mu yi magana ba ta Bahaushe ba ma ni dai Allah ya sani ba na kwai na sai da zakara. Ni kwan da nake ba na agric bane. Yawa kwan kaza Hausa nake sai da zakara. Yawa saboda haka in ne kwai insha Allah ina da hujja inda na ɗauko shi. Allah ya datar da mu. Wata ran za mu samu lokaci dan ma Nasir Kabara a Shawwal aka haife shi. Aga ba a san dai kwanan watan ba, wasu su ce sha kaza sha kaza sha kaza, amma dai a Shawwal aka haife shi kuma ranar Alhamis aka haife shi. To wata ran zan samu lokaci a wani Shawwal ɗin ko kamun Shawwal ɗin.